Masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da arzikin sake kasancewa tare da ku a cikin wannan shiri na Ina Mafita, shirin da kan kawo labaranku al'umma kuma su ba ku shawara. Kamar ko da yaushe, sunana Abdulkarim Ibrahim, wanda a tare da ni akwai ‘yar uwa abokiyar aiki
Fatima Ismail Ibrahim.
Wanda da ita ne za mu gabatar da shirin a wannan lokaci. Malama Fatima, ga mu a cikin wannan shiri na Ina Mafita, wanda in ban manta ba shirin da ya gabata mun kawo labarin wata baiwar Allah, ko in ce ɗalibar zamani ko?
Ɗalibar Islamiyya. Ɗalibar Islamiyya.
Kuma ta ce tana matuƙar ƙaunar malaminta saboda zaƙin murya.
Ta kamu da soyayyar malamin. Eh to, iya zaƙin murya ta faɗa, ba mu sani ba ko akwai wani abin da ya sa take son sa.
Eh to, kin san a koda yaushe in aka ce soyayya tana duban, zan iya cewa tana duban wani ɓangare ɗaya da wanda da shi ne dalilin da yake sawa masoyi ko masoyiya ta ji ta kamu da soyayyar wannan bawan Allah. Wanda ita ma abin da ta aiko mana da shi ta yi yana da zaƙin ƙira'a.
Haka ne. Zaƙin
So shi ne ya saka ta ji tana son shi har ma ta fara yi wa mijinta wulaƙanci wai dan ya sake ta.
Dan ya sake ta ta je ta aure shi wannan malamin.
To amma kuma huta roro, tunda a ƙarshe shi wanda take so ɗin take son ta aura, bacin ta rabu da mijin nata, bai san me take yi ba.
Eh to, ai shine kamar yadda na faɗa maka a wancan satin.
Na'am.
Maybe so take sai shi wannan mijin nata ya sake ta, sannan shi kuma ta gabatar masa da soyayyarta.
Wanda a ƙarshe kuma in ba ta yi rashin sa'a ba ta haɗu da bawan ba ganin.
Ba gani, haka ne.
To Fatima, ina ganin bari mu koma ga saƙonnin masu kallon mu domin mu duba mu ga su kuma me suka aiko domin ta haɗa, ta tace, ta rege, ta nemi wanne ne ya kamata ta ɗauka domin neman wa kanta mafita.
Me turo mata da shawarwari. Sosai. Haka ne. Saƙonmu na farko ya fito daga gurin Usman Basiru Ahmad da yake cewa ki daina zuwa Islamiyyar, sannan ki dage da addu'a.
Wannan ma shawara ce da ke ma kin ba da ita kuma mafita ce wanda Haka ne.
Gaskiya sosai ba mafita ce da za ta iya samun hanyar da za ta kuɓuta daga wannan sharrin shaiɗan ɗin, huɗubar shaiɗan ɗin da yake mata a cikin ƙwaƙwalwa.
Eh wannan ai gangar sheɗan ce, ta fi huɗubar sheɗan.
To saƙonmu na biyu yake ce ya fito ne daga hannun Maryam Umar take cewa baki da tabbacin ko kin fito malamin nan zai aure ki. In baki yi hankali ba za ki yi biyu babu. Gwara ma ki riƙe mijinki da Allah ya baki.
Ai ko ni ma a gani na gani nake bi baban za ta yi.
Wallahi taɓɗijan.
Dan ba can ba nan ɗin. Allah to fi sabilillahi malami ya san me ya fito da ke zai aure ki ne?
Gaskiya. Zai yi tunanin shi ma haka za ta iya faruwa a kansa.
Kuma ya san shi. Me bi ma ta ƙirƙiro mai wani sabon rashin mutunci shi ma. To kin ga dai irin wannan ai bai dace ba ga ke a matsayin ki na ɗalibar Islamiyya mai neman ilimi, amma ki zo kina irin wannan shirmen, sai a ce kenan ma ba abin da kike ɗauka a gurin
Gaskiya bai dace ba. Ba abin da dama abin da maybe idan ta je karatun da ya kamata ta ɗauka hankalinta baya kai, yana kan malamin da yake yi mata karatu.
ba shi ba. To ina jin dai ina jin na ƙarshe ma dai applying ɗin makarantar soyayya ce shi yasa.
Kaga ko ina za a ɗauki abin da aka je nema. To saƙonmu na gaba yake ya fito ne daga hannun Nasir Ismail Ayagi yake cewa wannan gaskiya rashin sanin kai ne.
Na'am. Gaskiya ne, ɗan mutan Ayagi. Gaskiya bata san kanta ba. Dan da ta san wace ita sunan
Bata sani ba. Ba ma za ta fara ma tunani ko da makamancin irin wannan tunanin ne a cikin zuciyarta ba.
shine shine domin tana duba wace ita za ta hango cewa ita matar aure ce.
Matar aure ce.
Kuma a duk lokacin da kika fahimci kin kai wannan munzalin, to ke da wani babu shi.
Ba wani namiji da zai ƙara burge ki. Babu.
Babu shi, sai dai ki duba a gun wanda kike tare da shi, duk abin da kika gano kina so a gurin wani ɗa namiji ki zo ki kalli miji.
Sosai haka ne.
Shine kawai.
Saƙonmu na gaba ya fito daga hannun Auwal A. Sufi yake cewa Allah ya sa mijin nata ya sani kuma ya sake ta, wataƙila shi ya sayyadin ya yi ƙari.
Eh. Kenan kai Malam Sufi ina jin
Eh, so yake yi idan mijin ya sani kaga dole zai ɗau mataki.
kuma ka ga abin da ita na ko in ce wasu da yawa daga cikin mata ba sa so kenan a ce sun zo a ta biyu gidan miji.
Eh to, ita ai bata da tabbas.
Ito ai
Saboda bata sani ba shi wannan ya sayyadin yana da aure ko ba shi da shi.
to ai shine shi a maganar Malam Sufi ai ce ai Allah ya sa ke ya sake ki, shi kuma ya sai din yayi ƙari. Kin ga kenan maganar shi a tunaninsa ma yana da aure.
Eh to, shi yana tunaninsa yana da aure, haka ne.
To in ma yana da aure, in ma ba shi da aure, mu dai abin da muka sani Mai ilimi ba zai taɓa kai kansa gurin halaka ba, ba kuma zai taɓa cusa kansa a cikin abin da ya san cewa in ya aikata shi haramun ne.
Gaskiya.
Domin a duk lokacin da ya fahimci cewa tana da aure kuma ta fara nuna masa wasu yanayi na soyayya, ba inda za a iya kai kansa in dai fa cikakken malamin ne.
Sosai.
Amma in muna malami ne ko kuma irin yasaye dai na 'yan zamani,
Da 'yan zamani to zai biye mata.
To kin ga zai biye mata a je a ta shashanci a bayan ido, ya zo kuma gaban ɗalibansa yana ce musu ƙala Allahu ƙala Rasulu.
To ina fata wannan baiwar Allah za ki yi amfani da waɗannan shawarwari da su masu kallon mu suka aiko miki.
Na'am, kuma ki ci gaba dai da dagewa da addu'a domin wannan lamarin da kike ciki sai da addu'a gaskiya.
Gaskiya sai kin dage sosai.
Sai kin cije kin dage domin shaiɗan yaƙin sa fa ba wai iya tunani ne da kuma yanke hukunci ba.
Sai kin dage. Ba ƙaramin abu ba ne, ba iya tunani ba ne.
Domin za ki ga sau tari ma wasu malaman suna ba da shawarar cewa a duk lokacin da ka so barin kamar wani laifi da ka san kana yi, to bayan da za a yi ka ga mutum ya bar shi kai tsaye. Domin ya bar shi kai tsaye, ƙarshe sai a samu wata matsalar ma da zai je ya afka kansa wani ɓangaren daban na shirme, sai ya ringa bi a hankula kuma yana addu'a yana ragewa yana har shi ne sai ki ga Allah ya raba shi da wannan.
Sai a hankali. Yana addu'a har Allah ya taimaki mutum ya fita daga cikin halin da yake ciki.
Don haka ke baiwar Allah sai ki dage da addu'a kuma ki bi ki duba a cikin shawarwarin da 'yan uwa suka aiko miki domin ki duba ki tace ki ga wanda ya kamata ki bi domin ki gyara zamantakewar ki ke da mai gidanki gaba ɗaya.
Allah ya sa mu dace. To za mu tafi kan saƙonmu, wasiƙarmu ta wannan satin.
Na'am, kuma wannan makon na tabbata kin taho mana da zazzaƙan labari. Na san akwai labari mai zafi.
Insha Allahu. Mai zafi gaskiya.
Duk da dai na ga 'yan uwanki sun fi turo labarai. Ban sani ba ko son kai ne.
Ba son kai ba ne ba, ka san ya danganta.
Eh,
Zan iya ban sani ba ko ta ɓangaren ku ko maza
na'am. Mu ba ma samun irin matsaltsalun nan.
ba kwa samu yauwa ba kwa samun irin waɗannan matsaltsalun ne ko kuma a can ta ɓangaren ku kuke zuwa. Ka san matsala idan mutum yana cikin wata damuwa ko wani abun, furtawa kamar ya samu rabin matsalar da yake ciki ne.
Na'am. Rabin matsalar daga baya kuma sai ya gyara ku.
To gani muke yi idan har mun furta mun nemi shawara kamar za mu samu solution ne ga wannan matsalar tamu.
To amma an samu solution ɗin, ana bin hanyar da za a gyara?
Insha Allahu ana bi.
To Allah ya sa ita ta bi. Na'am.
To saƙonmu ko in ce wasiƙarmu ta wannan satin tana cewa Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh, ina muku fatan alkhairi.
Na'am.
Dan Allah ga saƙona ku karanta domin ƴan uwa su bani shawara. Ina da wata ƙawa, kowa ya san mu tare da ita, dalilin ƙawancen mu iyayenmu ma suka fara zumunci. Duk saurayin da ɗaya ta samu tana sanar da ɗaya. To ita ƙawar tawa ta fi ni farin jini, duk masu zuwa wajenta suna da arziki. A haka har aka daidaita da wani muka sha shagalin aurenta. Ya kashe mata kuɗi sosai, gidanta ma ba ƙarya ya haɗu ta ko'ina. Haka yasa na fara baƙin ciki da ci gaban da ta samu. Zuciyata ta fara bani shawarar na karkato da mijinta gare ni. Ai kuwa na je wajen wani malami na faɗa masa matsalata. Ya ce zai min aiki amma da sharaɗin zan ba shi kaina ya yi amfani da ni. Da ke idona ya rufe na amince masa. Wallahi yanzu haka mijin ƙawata ya mayar da ni kamar matarsa. Ya ce min ba zai aure ni ba saboda baya ra'ayin mata biyu. Ban damu ba saboda ina samun kuɗi a wajensa. Ta ɓangaren malamin shi ma ya uzura min, yanzu haka ya mayar da ni kamar matarsa. Na rasa yadda zan yi, don Allah ku bani shawara. Ka ji wani tashin hankali.
Eh, a wannan ai zan iya cewa bayan tashin hankalin ma da me ake cewa da rashin sanin yawwa da cin amana, hassada, waye dukka shi ne ya addabe ta.
Son zuciya duk ya haɗa. Duk wani ciwo na zuciya wannan gaba ɗaya ya bayyana a cikin wannan saƙon nata.
To amma wai ni ga tambaya, idan aka ce mutum farin jini ne da shi, ita farin jinin me take da shi da ta fi ta samun wannan ɗin?
Farin jinin samari, ai maganar take kenan, ta fi ta farin jini. So ita duk waɗanda suke zuwa neman aurenta gurinta suna da arziki, masu kuɗi ne kenan.
Ita kuma nata a ɗaya side ɗin
Ita kuma nata ina san ko suna gidan tsakiya ne ko kuma can ƙasa ƙasa ma, shi yasa take baƙin ciki.
irin 'yan safa-safa ne. To ni ina tunanin farin jini ai yana cikin wanda zan iya fassara shi akan kaina in ce mutane a ce kina da masoya.
Shi ne farin jini.
Ai ba wai ki duba cewa wai ita waccan saboda masu kuɗi ne suke zuwa gurinta.
Yawwa.
Ke kuma wannan ni waɗanda suke zuwa gurina marasa arziki ne.
Ai ka san mu ƴan mata akwai kasa bambance menene farin jini muke yi.
To meye tunanin ki? Na'am.
Mu a kullum tunaninmu idan aka ce mutum yana da farin jini, to musamman mace, to manemanta masu ina nufin samarinta masu hannu da shuni ne.
Wato Masu hannu da shuni ne. Ikon Allah.
Duk wacce take tare da irin saurayi dai irin daidai daidai
Irin ash'asa akbara haka.
To ita ba ta da farin jini.
Gaskiya ni na farko abin da zan fara duba a labarinta. Na farko dai tana da kusan cututtuka wajen guda uku a tare da ita.
Sosai.
Na ɗaya tana da hassada.
Ita ta fara jefa ta ma cikin masifar da take ciki ai.
Ita ce. Na biyu ga cin amana. Na uku ga shirka. To in kika haɗa wannan abun guda uku kika lafta wa mutum ɗaya, gaskiya ina jin in ya hau wata turba a duniya kafin a nemo shi a dawo da shi hanya mai kyau akwai matsala.
Babu mutum. Sosai.
In kika dubi irin maganganun da ta ba da labarin salon da ta bayar, sai ta ce wai wannan mijin ƙawan nata ya mai da ita kamar matarsa. Sannan kuma
Kuma ya bayyana mata cewa shi ba zai aure ta ba.
Kuma ba zai aure ta ba. Kin gane?
Ta sani.
Sannan kuma tana samun kuɗi a gurinsa.
Amma kuma ka san me na gane?
Eh.
Ita wannan baƙin ciki, ita ba aure take son ta yi ba, aure take so ta yi ga mai kuɗi ba. So take yi ta dinga samun kuɗi.
Shine ai.
Don da aure take so ta yi ga mai kuɗi, lokacin da ya ce mata ba aure zai yi ba, sai ta haƙura.
Na.
Tunda so take ta shiga gidan mai hali inda za ta huta a tunaninta kenan.
A shi yasa.
So shi kuma da ya zo sai ya ce mata ba zai aure ta ba, still ba ta rabu da shi ba saboda tana samun kuɗi. To kaga kenan ita ba wai miji take so ta samu mai kuɗi ba, a'a, kawai so take ta samu saurayi ko wani aboki wanda zai dinga kashe mata kuɗi kawai yanda take so.
Ai dama Dama ita a ɓangaren ta in kika lura, ai shine nake son in kai ki a labarin ta gaba ɗaya, ba wai magana ce ta tana so wai ko ta nemi mafitar barin shi mijin ƙawan nata da wannan shashancin da suke ba.
Shi kuma yana amfani da ita.
A'a, damuwarta wannan bokon da ya dame ta. Kin gane karatun? Ai ta tai tana yin yana ba ta kuɗi wancan, amma kuma ita damuwarta wancan malamin da ya sa ta ita kuma ya mai da ita ita ma kamar matarsa yake takura mata.
Bata damu ba. To haka ba su rabu ba.
To ta za su rabu?
Tunda shi gurin shi ta je ta koma.
Shi ya yi aiki.
Shi ya yi aiki har ya haɗa ta da mijin ƙawarta, to ta haka ina za su rabu?
To yanzu duk wannan kwamacalar da ta shiga ta hargitsa ta yi waye, ina mafitarta?
Mafita. Ita wannan ai ni na ma rasa ta inda zan fara ce mata ga mafitar ta.
Kin san matsalar ita da ta wanda ita yadda na fahimci gaba ɗaya ba shawarar ma ta bar wannan ayyukan da take gaba ɗaya take nema ba.
Shawarar ta rabu da malami.
Da malamin can, ba wai shawarar ta neman shawarar ta akan shi mijin da take tare da shi.
Wannan fa ta jefa rayuwarta cikin wani
Ba ta lissafin barin wannan shirman gaba ɗaya, lissafin ta ya za a yi ta samu sukuni, ta samu cewa ta daina mu'amala da wancan bokan.
To haka babu hanya.
Saboda
In har za ta rabu da malam, to za ta rabu da shi wancan ɗin da take so. Saboda dole shi ya mata aiki. Idan ki ta rabu da shi, dole zai karya aikin da ya mata, shi kuma wancan zai rabu da ita.
To yanzu mu ɗauka cewa ita ta aiko ne domin a bata shawara duk ta haƙura da su. Ya za a yi? Ina ce mafita?
To ai ni mafitar ce ma ban san me zan ce mata ba.
To, ni a ɓangare na shawarar da zan bata. Na farko, rayuwar da kika ɗauko cewa ki san cewa rayuwa ce kika ɗauko mara tabbas, mara makama, mara ɓullewa.
Ba za ta ɓulle miki ba.
Idan kika tafi a haka a rayuwa, ba inda za ki je, kuma ƙarshe ki zo ki mutu a wulaƙance.
Ba inda za ki A wulaƙance sosai.
Ba magada, ba masu addu'a, ‘yan uwa kuma su yi bara'a da ki. Domin a duk lokacin da kake aikata wani zunubi, to siffar ma tana bayyana wannan zunubin, mutane su zo suna tsanar ka.
Sosai sosai.
Da haka ni dai shawarar da zan baki, wannan me ake cewa, wannan shirman da kike da wancan mijin ƙawar taki da kuma wancan malamin, ki yanke.
Da shi malamin.
Sannan babu abin da ya fi ƙarfin Ubangiji.
Babu.
Duk da asiri an sani confirm akwai shi, kuma in aka yi miki yakan iya yiwuwa ya kama. To ki bar, ki tarkata ina ki ina ki, in kina da gidan wasu ƴan uwa a wani garin, ki haɗa ina ki ina ki ki yi garin.
Ki koma.
Sannan a lokacin da kika dira wannan gari, ki sama wa kanki, me ake cewa, ki nema wa kanki mafita ta hanyar me? Ta hanyar yin istibra'i.
Sannan ki koma ga Allah gaba ɗaya. Addu'o'i ne, sadaka ce, waye ki tai. Ni dai a shawara ta kenan, idan kika bi haka ina tunanin Ubangiji zai dubi niyyarki da zuciyarki, kuma musamman ma in kika sa a ranki ba za ki koma wannan laifin ba.
Niyyarki. Ba ki koma ba sosai.
Inda haka muka ji malamai suna faɗa. Kika koma sai ki ci gaba da addu'a, a lokacin kuma sai kiga Ubangiji ya kawo miki mafita. Idan ma wancan bokan yana da shirin ƙara turo miki wani shirme, sai kiga Ubangiji ya kare ki.
Ya kare ki.
Kuma kin fita daga wannan shashancin. Ƙarshe kuma ki samu Ubangiji ya azurta ki da miji na gari, ki samu ki yi aurenki a nan gurin, ki manta da wannan banzan rayuwar da kike ciki.
Sosai.
Ni fa a tawa shawarar kenan. Amma ina ganin masu kallon mu su ma na san suna da tasu shawarar.
Sosai.
Amma gaskiya labarin nata abu ne wanda yake a cukurkuɗe, a cushe.
Eh, Sosai.
Dan ni kaina ban san ta yadda zan ɓullo mata in ce mata ta yi wannan ba, amma dai ga mafita wacce nake tunanin insha Allah in dai kin bi za ki ne yawwa, kuma kar ki sa tsoro a zuciyarki wani wai boka waye.
Za ki samu mafita. Kuma ki yi da kyakkyawan niyya da niyyar cewa ba za ki koma wannan aikin ba.
Shine Shine saboda in kika sa a ranki wannan bokan zai iya yi miki wani abu, to ashe ma har still a lokacin kin yarda cewa boka yawwa, baki yarda da Ubangiji shi zai miki wani abu.
Baki yarda da Ubangiji ba. Eh, shi wannan shi zai iya miki wani abu Sosai.
To don haka ni dai ina ganin shine shawara ta fata.
To masu kallon mu, duka duka a nan shirin namu ya zo ƙarshe. Kun dai ji wannan saƙo da muka karanta na ita wannan baiwar Allah. Za ku iya turo mana da saƙonku ta kan wannan namba da take yawo a kan screen ɗinku. To Abdul, shirin namu ya zo ƙarshe a nan. A yi sallama da masu kallon mu.
To masu kallon mu, sai mun sake kasancewa tare da ku a cikin wani sabon shiri na gaba.
Ni Fatima Ismail Ibrahim nake cewa sai mun sake kasancewa da ku a wani shirin namu na gaba.